Yanzu kuma sun kai darajar naira 70,000.
Na'am.
Don ya tashi lissafi, zai lissafa su ne a farashin da ya siya ko kuma a farashin yanzu?
To, abin da ya kamata mutum ya fahimta tukun da farko, asalin ma me za a yi wa zakar?
Dukiya ce.
Kuɗi.
Eh, kuɗi.
Yawwa, ba kaya ba. Kaga kadara da aka so aka zube ta ba a sai da ita ba, ai ba za a yi mata zakka.
Na'am. Ko da kayan shago haka, ina fahimta kamar kanti ne haka.
A'a, sai an sayar. Kuɗi ake wa zakka. In dai ba kuma wani karatun daga baya ba, ka san abubuwa na daɗa ƙaruwa, mutum ba zai ce ba. Dama abin dai da ake wa zakka, ai za kamar su gwalagwalai ne amma na sayarwa, amma kamar dai kuɗin. Idan ya siyo 10,000 ma ya zo abin ya zama ya kai 100,000, in kuɗin suka samu 100,000 suka shekara suka zama kuɗi, su zai wa zakka, ba zai duba asalin wancan kuɗin ba.
Wancan farashin na farko.
Ba ruwansa da farashi, kuɗi kawai. Zakatul aini ne. Abin da ya sayar a kanti zai haɗa ya zakka, ya fitar da zakka. In ba za a ce abin da yake cikin kanti za a lissafinsa a fitar masa da zakka ba. A gan an ce za a yi haka, masu littafai sai su fidda zakka mu je mu karɓa mu almajirai. Masu kayan profit, kuɗin in kuɗi suka haɗu su ne.
Na'am. Allah ya saka na. Wannan kuma ya samu wayar gari da janaba a jikinsa.
Allahu a'lamu. Na'am.
To kuma har ya sahur a haka, amma sai bayan sallah asuba sannan yi wankan janaba.
Na'am.
To yaya matsayin azuminsa?
Lafiya lau ne, bai dai kyauta ba. Ya kamata yana tashi da janaba ya maza ya wanka. Amma tun da azumi an kullo niyya tun farkon wata, ko da mai ya tashi da janaba ko yaushe ya yi, azumi baya taɓuwa. Tun da janabar da ya yi, ai bai kamata dai mai hankali mumini ya dinga zama da janaba tare da shi ba. Ya yi janaba ko da iyalansa bai tashi ya yi wanka ba har aka yi sahur, ko bayan sahur aka yi bai da wanka ba har kuma aka yi sallah asuba yana bacci bai wanka ba, sai daga baya ya tashi ya yi wanka. Ba abin da ya taɓa azuminsa, sai dai bai kyauta ba. Akwai sakaci da wasa da addini kuma da wasa da lafiya, amma bai kamata mutum ya dinga zama da janaba ba. Wannan zamanin na mahassada, kana zama da janaba wani ya mako ka ba shi kenan ba.
Subhanallah.
In kana zama da janaba yanzu yanzu nan ne, Allah ka kiyaye mu.
Amin.
Ga mayu nan burjek suna neman wanda za su ci. In kana zama da janaba za su cinye ka, ba kyau.
Wannan kuma ɗan fim ne. Wai ya halatta mutum ya fito a matsayin Kirista amma a cikin fim? Saboda ya ji wani malami ya ce wa in ka fito a Kirista a fim to ka yi ridda.
Gaskiya ba tsari dai Allah, gaskiya ni ban ce ya yi ridda ba, amma dai in dai da mutunci da mutunta addini akwai ƙyami. Akwai ƙyami wallahi, ba daɗi ba kyau. Muna ganin abubuwan sai ka ga ka rasa ta ina za ka kama abun. Mutum musulmi idan za a yi wasa a baka kuɗi ko ana so a isar da wani saƙo ka fito a matsayin Kirista ko bamaguje ko abun bauta. Duk wannan gaskiya ni dai ban ce an yi ridda ba, Allah shi ya sani, amma dai bai kamata ba. Mutumin dai da yake da mutumin, ai ko gida ga gida ne. Ni ko da wasa ba zan shiga gidan su wasu ba a ce can ne gidanmu. Ƙaddara gida ne balle addini. Wasa ne, wasa ne duk wannan kuma duniya ce ya kamata a dinga. Sai dai kuma da yake ka san wasu malaman za su iya ba su damar cewa tunda wasu abubuwa ake so a isar da saƙo ko na girman addinin ko kuma wani abu ake so a isar na akhlaƙu da sauransu, to wannan ta iya yiwuwa a samu rangwame a nan. Amma ni dai ban ce an yi ridda ba, amma dai ni dai ina da ƙyanƙyamin abun.
Na'am.
Kuma tuntuni duk mai hankali in ya duba abin sai ya ji shi kankin kansa wanda yake fitowa a ba musulmin ba, in dai yana da kishin addinin zai ga yi zai yi, amma yana da ƙyanƙyamin abun. Shi ma yana da damuwa. To da ama yuribuka ila ma la yuribuka ma.
Shikenan.
In har wani fim ake so za a yi sai an yi da kafirai ko, to a ɗebo su mana, ai akwai su, muna da hulɗa da su.
Sosai kuwa.
Akwai kiristocin da za ka ga ana fim da su kuma tare da musulmi. Wasu ma kiristocin in ka kalle su in ba ma an gaya ma ba, ba za ka san cewa wa'annan ba musulmi ba ne. Sai a nemo su, sai a ce su gayyato mutanen su, sai a zo a duk kuɗi ba ne, a su ma suna so.
Allah dai ya kiyaye, sa mu gama lafiya. Wannan dai ga abar abin ga mashi'a, wallahu a'lamu dai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. سورة الدخان مكية وهي 56 آية. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
حميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين.
Wannan sura an ambace ta suratul Dukhan, sura wato ainihin ta hayaƙi hayaƙi. Dalilin sa mata wannan sunan na suratul Dukhan, akwai magana ta Dukhan ɗin a ciki. A cikin sura ne ainihin Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wato fartaqib yawma yati sama'u bi dukhanin mubin. To wannan dukhanin mubin ɗin nan, maganar da Allah ya kawo ne shi sa an kawo wannan maganar, shine ainihin wato Allah ya ambace ta da aka ambace ta da suratul Dukhani. Kuma ita sura za a ji dalili wannan dukhanin ɗin menene ya faru ya zama hayaƙi aka faɗa, za a ji in mun zo wajen. An saukar da ita a Maka ne, kuma ayata wato ainihin 56 ne ko kuma 55 ne in an cire ayar lillazina amanu ɗin nan. To amma wannan sura ta ƙunshi magana akan Alƙur'ani da tabbatar da ranar alkiyama da kuma ambaton irin gargaɗi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi Alƙur'ani da kuma sakamakon waɗanda suka ƙibi da kuma cewa bayyanar da nadama masu nadama yayin da abin da Allah ya faɗa na tabbatar da tashin alkiyama ya bayyana, suka fara gamuwa da sakamako na azaba, nadama su ba za ta yi amfani ba, da kuma karɓar wa'azinsu a lokacin suna neman ya za a yi su shiga cikin ni'imar Allah. To wannan da kuma gaya wa da kuma yi wa annabi ban haƙuri, haƙurƙurtar da shi da cewa ya sauraro duk masu shakkiyancin nan, Allah yana da alƙawarin damƙarsu, ya kwana da sani, kada ya damu, ya ƙyale. Kuma duka abubuwan da ta tara da kuma ƙisoshi na annabawan da suka shuɗe da na maganar Banu Isra'ila da abubuwan da ya faru a gare su, duka wannan sura ta tare. Allah Tabaraka wa ta'ala ce bismillahir rahmanir rahim. Rantsuwa ce da Allah yi da wannan suna nasa mai girma, ko kuma shi ya san abin da yake nufi da waɗannan haruffa. Wal kitabil mubin, ya yi rantsuwa da littafi ko wanne yake mai bayani da bayyanar da gaskiya, shine Alƙur'ani. Abinda Allah Tabaraka wa ta'ala yake rantsuwa a kansa shine inna anzalnahu, Musa Allah mu ne muka saukar da wannan littafi mai daraja mai girma, shine Alƙur'ani. Mun saukar da shi kuma fi lailatin mubarakatin, a cikin dare mai albarka, shine daren wato Lailatul Qadari. Inna kunna munzilina, mu ko musu Allah mun kasance mu ne masu saukar da wato shi ainihin wannan Alƙur'ani. Cewa Lailatul Qadari, daren Lailatul Qadari aka saukar da Alƙur'ani saukarwa da dufatan wahidatan, gaba ɗaya, daga wato ainihin Baitul Lawhul Mahfuz zuwa sama'ud duniya. A wannan dare aka saukar da shi. Daren kuma shine daren Lailatul Qadari da ya dace a daren 27 a lokacin, shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauko da shi zuwa ainihin wata sama'ud duniya. Wani ƙaulin kuma aka ce a wannan daren shine Allah yake yin bajet ɗin dukkanin alkhairu daga ciki. To amma dai ala ayi halin akwai maganganu akan haka. Allah ya ce
فيها يفرق كل أمر حكيم.
Fiha, cikin wannan dare ne, yufraqu, ake ainihin rarraba a kullu amrin, dukkanin lamari, hakimin, wanda yake na hikima daga Allah. Komai da komai a cikin wannan dare ake rabawa. To a nan shine aka samu maganganu guda uku. Wasu suka ce A'a, daren nan na Lailatul Qadari da aka saukar da Ƙur'ani shi zaman kansa yake, daban ne. Wani ƙaulin kuma suka ce a'a, shi ma saukar da Lailatul Nisfi min Sha'bana ne. Wasu ce ai shine dai daren da aka saukar da Ƙur'anin. Wasu kuma suka ce a'a, daren Lailatul Qadari aka saukar da Ƙur'ani. Amma wannan kuma da Allah Tabaraka wa Ta'ala ce fiha yufraqu kullu amrin Hakim, yana nufin daren Lailatul Nisfi min Sha'bana shine daren da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake yin budget a wannan dare. Wannan shine maganganun da wasu kuma suka ce a'a, duka abin da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya so yake yi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi budget a wancan Lailatul Qadari da kuma saukarwa, sannan Allah kuma ya yi renewing, ya yi takraru budget, ya maimaita budget ɗin kuma a cikin daren Lailatul Nisfi min Sha'bana. Ko a Allah ya yi budget ɗin komai da komai a daren Lailatul Nisfi min Sha'ban. Da ranar Lailatul Qadar ya zo aka saukar da Qur'ani, Allah kuma ya kuma karrara maimaita budget ɗinsa. Duk abin da aka ji aka ɗauka cikin waɗannan maganganu duka kowanne ya yi. Amma daren Lailatul Qadari shine daren da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake tajalli nasa na rahama, tajallin abubuwa na ban mamakai, na alkhairai da bayyana sirrori da hasakai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ne daren Lailatul Qadari wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake ce mana mu kardadance shi, mu lalube shi a goman ƙarshe na Ramadana, a kuma kwana a darare na wutiri wutiri. Daren wutiri a nan ake samun Lailatul Qadari. Cewa daren 27 kamar yadda wasu suke ɗauka shine daren Lailatul Qadari, ba haka ba ne. A'a, yana zuwa a 27, yana caccanjawa. Dan da kamar permanent ne, annabi ba zai ce mu yi kardadansa ba, don babu wasa a cikin lamarin manzon Allah. Da annabi ca zai mana daren kaza ku tsaya ku yi addu'a ko ku nemi kaza. Mun ga wannan. Saboda haka wanda za su ce wani dare ne tsayayye su kafe shine daren Lailatul Qadari, wannan kuskure ne. Daren Lailatul Qadari yakan zo daren 27, yakan zo daren 21, yakan zo daren 23, yakan zo daren 25, yakan zo daren ƙarshe ma daren 29. Yago kan mutum ya ce daren ko bana ba daren 27 ba ne, a laluba kowa ya nema. Don haka wata rana mun ga hadisi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito cikin dare bayan an isha, annabi ya koma, sai ya dawo, sai ya shigo cikin masallaci, sahabbai suna ta ibada, zai musu magana, sai ya ga wasu suna rigima suna faɗa, bai ji daɗi ba annabi, sai ya koma ya fasa gaya musu komai, ya ce dama zuwa ne in gaya muku abin da yake cikin daren nan. Ya koma. Daren sai da aka taɓa manzo Allah ya ce ai dare ne na Lailatul Qadr ne, ba dare ne na faɗa ba. To a wannan aka duba za a ga ba daren 27 ba ne annabi ya fito yayi wannan ishara. Ka duba hadisin da tarihinsa, dare ne na 25. Saboda haka in dai mutum yana da dabara da wayo, ya lalibi daren Lailatul Qadari a dukkanin dararen wuturi na wato ainihin goman ƙarshe. Kuma akwai alamomi da yawa da annabi ya faɗa a cikin wannan dare. Idan ya zo, za a ga tun yamma canjin sama da sanyi da kaucewar jido da kuma farin ciki. Za ka ga abubuwa dai cikin sauƙi. Ko da a cikin azumin zafi ake, in dai daren Lailatul Qadar yammacin nan, za ka ga an samu sauƙin wahalar azumi. Za ka ga kuma an samu sauƙin abubuwa da yanayi da kyau, sama zai haske, zai yi kyau, zai bula bula bulan nan. Kaga to sai ka lalaba ran na ka kai azumi na 20, ran da ka kai azumi na 20, ba ran Juma'a za mu kai ba? To wannan ranar Juma'a tsaya tun bayan la'asar fara laluban Lailatul Qadari, kai ta ibada, ka samu ka shiga ciki. Kuma ibada yadda za ka iya za ka yi fa, ba wai abin da ya fi ƙarfinka za ka yi ba. Kai ko da za ka yi salloli biyar, Ka zo ka yi sallar la'asar, magariba, ka san ɗauka wasu suke lailatul qadar sai can tsakar dare, can dare ya tsala. Eh, za a ga wani fuka-fiki. A'a. Ai lailatul qadari tana farawa tun cikin ma ranar, tun yammaci, tun la'asar ake fara shi lailatul qadari take farawa. In tsaya ko? Ka gani? To wannan daga wannan dare sai mutum ya ɗauka. Mu in ka isa kakka yanke zikirin Juma'a, ko da Allah ya sa ka samu an sha zikirin Juma'a da kai, idan daren ne na lailatul qadar ka gama samu. Kuma komai za ka iya riska, kuma komai za ka iya ganin wani abu, ko mafarki da wani abu, ko ganin wani haske, wani baiwa ne na Allah. Allah yana iya ba wa kowa ko ba lailatul qadar ba. Eh, an fi zatonsa ne a wannan dare saboda alkhairin da yake cikin wannan dare. Kowa ya ta yi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi alamominsa kamar yadda aka ji. Sannan ma sai da Aisha ta ce, ya Rasulullah, in wannan dare ya zo, ka san ibada. Yanzu za ka yi ta tunano, za ka ja kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Ta ce wannan dare in ya zo, ya Rasulullahi, menene abin da mutum ya kamata ya ce, mai wani addu'a zai yi? Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mata ko? Ya ce, Allahumma innaka karim afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wannan shine addu'ar da manzo Allah ya faɗa a dinga yi. To ko da kana da sauran zikiran da za ka yi dai, kada mutum ya mance wannan daga bakin manzo Allah a dinga karrarawa. A yawaita karanta Alƙur'ani, a yawaita salati ga manzo Allah, a yawaita hailala da sada zumunci da haƙuri da farantawa bayin Allah da iyalai. Wannan dare shine samun ribarsa. Kuma dare yayi ka tashi, kada ka sake a yi isha'i da kai cikin jama'a, a yi tarawihi da kai, inda tahajjudi ma dai gwargwado dai ka hana idon ka bacci, ka yi, ka roƙi Allah, ka roƙi Allah, Allah kaza, Allah kaza. Ko dai mutum dai shiriri ta yake a watan Ramadana, to wutura, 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 dararen wuturi na ƙarshe, to a tsaya sosai. Wannan shine wato lailatul qadari. Sannan kuma shi da Allah Sha'abana, dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cewa shi Sha'aban shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi bajet, yake komai, yake bayar da komai a cikin wannan. Har ma manzo Allah ya ce za a yi bajet ɗin mutum komai da komai ɗinsa. Gashi za ka ga mutum ya yi aure, ya haihu, yana harkokinsa, amma tun sunansa yana cikin matattu, an rubuta tun a wannan daren. Sai mutum ya tashi ya ta roƙon Allah, Allah ya kare, Allah ya yi kaza, Allah ya kaza. To duk abubuwa ne da aka za aka roƙi Allah abu, Allah Tabaraka wa ta'ala yana yi a waɗannan darare masu albarka. Kuma muna roƙon Allah, Allah ya wafaƙar da mu da lailatul qadari. Ubangiji ka sa mu dace da sunnar Manzon Allah. Yau gofi ha yufraqu, cikinsa ne ake rabar da kullu amrin, dukkanin lamari, hakimin, wanda yake na hikima daga Allah.
أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين.
Amran, lamari, in ji Allah, da ake rarraba shi, ake fitar da shi daga wajenmu. Hakika mu su Allah mun kasance mu ne masu wato ainihin aikowa da manzanni da kuma aiko da dukkanin abin da ya fito na rahama daga gare mu.
رحمة من ربك إنه هو السميع العليم.
Rahama ce daga wajen Ubangijinka ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Innahu, haƙiƙa shi Ubangiji Allah, huwa sami'ul alim, shi ne mai ji kuma al'alimu, masani da komai da komai.
رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين.
Ni shi ne Ubangijin sammai da ƙasai, Ubangijin abin da yake tsakaninsu kuma, kun tabbatar da yarda da haka, in kuntum muqinina, in kun kasance masu sakankancewa da imani da shi.
لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين.
Wani la ilaha illa huwa, shine Ubangiji Allah tal ɗaya abun bautawa, babu wani Ubangiji face sai shi. Yuhyi ne ke wa yumiitu, ba mai yin wannan. Rabbukum, Ubangijinku kenan Allah.
Wa rabbu aba'ikum al-awwalina, shine kuma ubangijin iyayenku na farko.
بل هم في شك يلعبون.
Abun bari su kufaru sun kasance cikin kokonto da lamarin Allah, yal'abuna kuma suna yin wargi cikin rayuwarsu.
فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين.
Yi saurare ya Rasulallahi, saurare ka duk abin da za su yi, ƙyale su. Ranar da wato ainihin sama za ta zo bi dukhanin, da hayaƙi wanda yake mubinin, wanda yake ainihin bayyananne. To nan hayaƙin shine maganar da aka sa suratul dukhani kenan. An ce yunwa ce da fari zai samu ya zo musu su gigice su ruɗe, ya kuma zo sun gani ga wanda suka faɗi cewa wannan ake nufi. Sai za su ruɗe, za a yi fari cikin fari, har ma wani lokaci a samu wani irin hayaƙi ya fito daga sama ko daga ƙasa ya haɗe gari, ana ta ban mamaki, ana ta gudu, ana ta tsira, baƙin hayaƙi sidik. To ka ta shakiyanci ya Rasulallahi, ka ƙyale su, ka saurari wannan ranar farin da za ta zo musu. Idan ta zo musu za su rikice, za su ruɗe, su dinga neman mafita. Sun yi ƙarya. Ko a'a, ka saurara musu su yi abin da suka ga dama. Akwai ranar da za ta zo, za ta rikice, sama ta zo ta fitar da wani irin hayaƙi mai duhu na ban mamaki, shine ranar alkiyama. Hankali ya tashi, su rikice, su ga azaba a fili, su dinga neman ya za su yi, ina ma dai sun sani sun bi. To duk abin da wani shaki zai, ya Rasulallahi, kar ka kula shi, kar ka saurare shi, saurari wannan rana tana tafa za ta zo, za su raina abin da suka yi, kuma nadamar su a ranar da fargabar su ba za ta yi musu amfani ba.
يغشى الناس هذا عذاب أليم.
A wannan rana, wannan hayaƙi da zai fito da bala'in shine ranar yinin alkiyama, zai lulluɓe mutane kuma azaba za ta bayyana. Azaba haza, wannan ko azaba ne alimun wanda yake abin sa wa raɗaɗi.
ربنا اكشف عنا العذاب إنا مؤمنون.
Sai ka ji kafiran nan da suka yi shirka, suka wahalar da ma'aikin Allah, suka aikata abin da suka ga dama, sun ga bala'i ya zo, alkiyama ta tashi, ga hayaƙi, ga wuta, ga daddamkarsu za a yi. Sai ka ji sun ce rabbana, ya Ubangijinmu Allah. Sai ranar suka yarda da Allah ubangijinsu ne. Rabbana, ya Ubangijinmu Allah, ya kashif anna azaba, ka yaye mana wannan azaba daga barinmu, inna haƙiƙa mu yau muminuna masu yin imani ne. Kaga an makara.
أنى لهم الذكر وقد جاءهم رسول مبين.
Ta yaya ne yau wa'azi zai zama ya yi amfani gare su har su yi nadama cewa sun yi imani? Wani imani da wani wa'azantuwa da wace nadama? A'a, wa qad ja'ahum rasulun, bayan da can haƙiƙa manzo shine babban manzo annabi mu Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo musu, kuma mubinin wanda yake mai bayyana da hukunce-hukunce da shari'o'i na Allah, suka ƙi.
ثم تولوا عنه وقالوا معلم مجنون.
Sai suka juya suka ba da baya, suka ƙi sauraron manzon Allah. Allah ka sauke. Ƙalu ma wa ƙalu, suka ce mu'allamu, shi manzo Allah abin sanarwa ne, abin duk da yake faɗa zuwa yayi aka sanar da shi, bokaye ne suka sanar da shi, mu'allamun ba. Shi ko annabi mu'allimun ne, mai sanarwa ne daga Allah. Sai ca suka yi mu'allamun kuma majanunun, wai mai hauka ne.
إنا كاشف العذاب قليلا إنكم عائدون.
Ce ko Allah ya ce ko da zan zama zan yaye muku azaba ko da ɗan kaɗan ne abin da ya same ku yanzu, in ji Allah, da zan yaye muku ɗan kaɗan ba duba ma a ce ku ji sauƙi. Innakum aiduna, ku za ku zama masu komawa ne zuwa kafirci da shirka.
يوم نبطش البطشة الكبرى إنا منتقمون.
Mun ambaci ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama gare su ranar da za mu yi damƙa Damƙa kuma babba ta damƙa a zuba su a cikin wuta. A wannan rana ko inna haƙiƙa musu Allah muntaqimuna masu yin azaba ne. Subhanallahi. Allah da kansa ya ce sannan su ne masu azaba. Na'am.
ولقد فتنا قبلهم قوم فرعون وجاءهم رسول كريم.
Karim, haƙiƙa ya ce mun fitinanci jama'un Fir'auna, in ji Allah yake gaya wa manzo Allah. Ƙablahum tun gabanin wato mutanen nan naka na Maka. Mun fitinanci Fir'auna wato ainihin da jama'unsa, waja'ahum rasulun karim. Sai manzo mai girma ya zo musu daga Allah, shine Annabi Musa.
أن أدوا إلي عباد الله إني لكم رسول أمين.
Ya ce ku taho ya ku bayin Allah zuwa gare ni mu kaɗaita Allah. Haƙiƙa ni manzo ne zuwa gare ku, manzo ne kuma daga Allah aminun amintacce, babu ha'inci cikin harkar aike na.
وأن لا تعلوا على الله إني آتيكم بسلطان مبين.
Bin lalle tabbas kakku yi girman kai da ɗagawa ga Allah, ku bi abin da na zo muku da shi, ku kaɗaita Allah. Inni haƙiƙa ni ilaikum zuwa gare ku ina mai zuwa ne bi sulɗanin da dalili mubinin wanda yake bayyananne, zan zo muku da abubuwa na ban mamaki na keta al'ada.
وإني عذت بربي وربكم أن ترجمون.
Ina neman tsari ni, in ji Musa, daga Ubangiji na Allah ya tsare ni, Ubangijinku kuma daga barin kada ku zo ku jajjefe ni.
وإن لم تؤمنوا لي فاعتزلون.
To kaga dole mutum ya nemi dafa'i, a nemi tsari daga la'anannu kenan. Kaga gashi Annabi Musa da kansa annabin Allah, Allah ne ya aiko shi, Allah na cewa mu je tare, amma ya ce yana neman tsari da Allah kada su jajjefe shi.
الله أكبر.
Sai da dafa'i, Allah ka tsare mu.
وإن لم تؤمنوا
Na Allah Tabaraka wa ta'ala la illam tu'min ko?
وإن لم تؤمنوا فاعتزلون.
Yace idan ko ba za ku zama kun yi imani da abin da na zo muku ban da nan Musa ya ga Fir'auna da mutanensa, to ku nisanta ku rabu da ni.
فدعا ربه أن هؤلاء قوم مجرمون.
Rimu sai kirayi Ubangijin, sai munajati da Allah. Ya ce Allah ka sani waɗannan jama'un Fir'auna da mutanensa jama'u ne waɗanda suke mujirmai masu laifi masu fita daga ɗa'arka.
فاسر بعبادي ليلا إنكم متبعون.
Sai Allah ya ce da Musa to ka fita cikin dare ka yi tafiya tare da bayina, su ne sahabbanka wato ainihin Banu Isra'ila waɗanda suka yi imani da kai suke tare da kaɗaita Allah. Allah ya ce to ka gani connection na Allah, ku fita da daddare ku bar gari ku rabu da su. Tunda dama suna haƙe da Annabi Musa, an gama yin debate an kayar da su, sun ce sihiri ne, sun ce me, ana ta shirye-shirye lalle sai an halaka Musa da jama'arsa, an gama shirin komai. Allah ya ce ka fita da kai da bayina da suka imani cikin dare, haƙiƙa in kun fita innakum ku muttaba'una, za ku zama ababen biyowa ne, za su biyo bayan ku.
واترك البحر رهوا إنهم جند مغرقون.
Ice ka bar kogi kuma dankam ɗinsa ku shiga ciki, za ku shige, zai zama daskararren da za ku bi ku shige. Allah duk ya gaya masa. Rahawan yana damka, amma za su biyo bayan ku, in sun biyo su kuma za su zama innahum haƙiƙa su jundun runduna ce masu yawa, amma mugraquna ababen nutsarwa a cikin ruwa. Tunda Annabi Musa ya shiga da jama'arsa, Fir'auna sun biyo su suna ganin su sun shiga ruwa ya yi garu ya zama rahawan, nan ya daskare, nan ya daskare, ruwa ya ka taba ganin bangon ruwa? Sai Allah. Yana nan in ka je Egypt ga gurin nan, ya ce ta nan suka shiga, suka shiga. Shi ko Fir'auna, ka san duk mara imani wawa mai girman kai nan ne ake halaka. Sai ca ga Annabi Musa da jama'arsa sun shiga, sai Fir'auna ya yi dariya, ya yi dariya, Hamana suka dinga buga ga hannunsu Wai talaka ya shiga wannan wajen ya zaci shine ruwa, shi ruwan Nil Fir'auna ya tsaga wa hanya ya shiga saboda shine Allah, shine sarkin gaba ɗaya. Sai ce ai ka gani ya shiga ko? Sai ce ai wannan ruwan namu ne. Tunda shi Fir'auna da yawa abubuwa duka za ka ga yana yi, yana samun taimako na ihana, na wulaƙanci daga Allah. Ko me ya ce? Har sanarwa yake yi kuwa a gaya wa kowa ya gyara, za a yi ruwa an jima lokaci kaza. Duk gari zai sanar. Kuma ya je ya ta bambaɗanci ga Allah da gaske, sai kuma Allah ya kawo isa kan da ruwan. A tafka ruwa. Kuma zai ce lokaci kaza ruwa zai tsaya. Komai Fir'auna na shakiyanci ya yi. In ka ce sihiri ne, wani abun ba sihiri ba ne. Duk wani lalata duk ya iya. Shi ne aka ce sirrin abin da an fahimci wannan ihanar da Allah ya bashi, yake yin abin da ya ga dama har ya ci Allahntakar, ya zama Allah a wajen nasu. Duk abin da yake so yana yi ne. Ko ya ce kai wa je kai wannan ba na ce a kashe wannan, wannan jiya ban ce a yanka shi ba, me yasa ba ku kashe shi ba? Sai ce kai mutu, sai ya mutu. Haka Fir'auna yake. Ba abin da ba a bashi yayi ba. Amma 'yan uwa mun yi magana fa sirrin Allah sai shi. Gundarin lamarin shi mai bin uwarsa ne. Yana girmama babarsa Fir'auna. Don haka duk wani sharri da duk wani abubuwan ihana na wulaƙanci da zai yi ya tafi a komai nasa na duniyancin da zai yi aka bashi ya ta yi. Saboda haka sai shi a tunaninsa da tunanin mutanensa a matsayinsa da duk abin da yake so ana yi masa, wannan ruwan da ya buɗe saboda Fir'auna ne ya buɗe aka shigo. Shi kuma mai duka da ya fi kowa iyawa, sai da Annabi Musa suka shiga suka je tsakiyar ruwan. Sai Fir'auna ya ce mu fa aka buɗe wa ruwan nan, kuma je. Haka suka shiga cikin ruwan, ruwan yana buɗe. Fir'auna ya waiga nan, ya waiga nan, su kuma suna yi kirari. Ka daɗe da kanka, ka taimaki kanka, haka ake ce mara, ka hayar da kanka. Sai da suka je tsakiya, shi kuma Annabi Musa tun da dama sai da suka zo tsakiya, sannan Fir'auna ya taho. Kaga sannan Fir'auna zai zo tsakiya, sannan sai Annabi Musa sun fita, sun haye. To suna haye wannan, su kuma suna zuwa tsakiya. Sai Allah ya gwada ma ba shi ba ne, bai isa ba. Annabi Musa da yake gani talaka ne da mutanensa ɗin da ba su isa ba, a gurin Allah su suka isa, su aka buɗe wa ruwan. Sai Allah ya umarci ruwa ya haɗe ya gauraye da su, shine suka zama mugurako na ababen nutsarwa a cikin ruwa. Don haka duk abin da bawa zai yi, ya nemi yardar Allah, ya tsaya a hanyar Allah, ya kama kafa da manzon Allah. Idan ka zamanto Allah ya so ka, ya yarda da kai ta hanyar ma'aikin Allah, ka haye, ba za ka tozarta ba, ba za ka wulaƙanta. Wani ya kalle ka baka isa ba, ko wani ya kalle ka baka iya ba, duk bai taso ba. Allah ne ya yarda kawai. Eh, Allah ka yarda da mu. Saboda haka sai Fir'auna ya shiga wannan bala'i ya nutse gabaki ɗaya.
كم تركوا من جنات وعيون.
Shine Allah ya ci gaba da bayani, ya ce da yawa Fir'auna da jama'arsa suka bari a Misira, suka bar wato gonaki da idanuwa na marmaru na ruwa da kayan jin daɗi da suke amfani da shi, suka taho suka biyo bayan Annabi Musa, suka shiga cikin wannan ruwa.
وزروع ومقام كريم.
Karim, da kuma 'ya'yan yabanya na shuke-shuken su, kayan marmari da makamin mazauni wanda yake babba, gurare da ɗakuna da katifu masu kyau da gadajen hawa, duk suka bari suka taho, suka je kuma suka nutse a ruwa.
ونعمة كانوا فيها فاكهين.
Da ni'ima kuma da suka kasance suna masu jin daɗi da amfani cikinta, a duk suka barta suka fita.
كذلك وأورثناها قوما آخرين.
Yace haka nan kuma muka gadarwa wasu jama'u kuma daban, suka gaje wannan ni'ima da komai.
Suka zama su ne suke ainihin amfani da ita daga cikin bayin Allah. Su kuma sun fita sun je sun halaka sun nutse. Dama Fir'auna bai da ɗa. Bai taɓa haihuwa ba, lalatacce. Kuma da yake wulaƙanta bayin Allah shine ya janyo man bala'in. Don duk abin da ya faru, asalin lalacewa da asalin harkar da asalin da'awar Allahntaka, duk bala'in ya kai, ya kai, ya tike, ya kai ƙarshe har ya gamu da halakar. Lokacin da aka ɗauko Annabi Musa a cikin akwatu a cikin ruwa, da aka kawo shi cikin gidan Fir'auna, ana karkashe 'yan yara. Ita Asiya tana ganinsa sai ta ji tana son sa. Da ya ce a kashe shi sai ta ce a kar a kashe wannan ɗan yaron, ka bar shi mana. Ya ce ni ina son sa, ka bar mana shi. Sai ya ce to ta ɗauka ta riƙe. Sai ta ce kaga ka daɗe da ranka, mu karɓi wannan mu riƙe, zai zama ɗa gare mu fa, ba mu da ɗa. Sai ce a ɗa gare ki ne, shi ba ruwansa da shi. In dai mutum ya sake ya wulaƙanta bayan Allah, waliyan Allah, wallahi sai ya sha wahala. Shi ne ka gani duk wanda kaji ya fito yana zagin bayan Allah, kar ka saurare shi, an gama da shafinsa. Da Fir'auna ya ce i mu riƙe shi ɗaɗin za zai mu riƙe shi, to albarkacin girmama Musa yana jariri ya yarda ya zama ɗanmu, sai Allah ya tserar da shi, ya tsamar da shi daga halaka. Da sai Fir'auna ya shiryatu. Amma da ya wulaƙanta bawan Allah, ya aka yi? Ba ga yadda ya ƙare ba. Ita kuma matarsa ɗin Asiya, da ta iya rayuwarta tana da imani da Allah, ba ta taɓa shirka ba, a ɓoye take komai. Allah sai ya zaɓe ta, ya girmama ta, ta riƙe annabi Musan. Albarkacin girmama annabin Allah, Allah ya zaɓe ta, tana daga cikin matan manzon Allah a aljanna. Hasiya matar Fir'auna. Wanda ya inganta za a ce a Fir'auna mutum ne mai yawan jima'i, mutum ne mai yawan kaza, kuma yana santa, ita ce ta kusa da shi. To ya inganta cewar duk abin da zai da ita a matsayin mace, yayin da ya kusance ta, Allah ɗauke farjinta yake kama farjin jaka. Bai taɓa kusantar ta ba, saboda Allah ya tsarkake ta, ya tabbatar ita mai imani ce. Allah ya yi wa manzon Allah bukin ɗinta. Ka ga girman da ya kai wannan. Da haka kullum Maulana Shehu Ibrahim, Allah ya ƙara masa yarda, abin da wa'azozinsa da batuttukansa yana gaya mana kullum ku girmama bayan Allah. Kar ku wulaƙanta kowa, duk wanda kuka gani ba ku san matsayinsa ba, ku girmama shi. Ballantana kuma masu matsayin na fili. In dai ka tsaya ka girmama bayin Allah, ko ka sani ba me matsayin wannan, ko kai me matsayinka, ka san kana ma da matsayin har da za ka zagi wani ko ka ce wani bai iya ba, kai me ka iya? Duk wannan musibar ita take halakar da bayi. Don shi Allah me za ka yi masa ya maka duk abin Allah, wani abu za a yi mai ya cutu? Ba fa abin da ake wa Allah ya ƙona ko ya sa azaba, duk taɓa bayin Allah ne ya janyo ma wutar. Saboda haka bi girmama. Kullum ka dinga tunanin kai ba kowa ba ne. Wanda ka gani a wulaƙance kake ganinsa, kar ka gan shi a wulaƙance, ƙarshenta ya fi ka wajen Allah. Muna ta faɗa ƙissar Annabi Isa kullum domin mu daɗa komawa ga Allah, mu girmama bayin Allah kuma mu dinga girmama halittar Allah. Wata rana Annabi Isa zai zo ya shige tare da hawariyawa mutanensa suna girmama shi. Shi annabin Allah ne, ruhin Allah ne, kuma kalimatun alƙaha ila Maryama ko wa ruhun minhu Allah haka. Kaga cikin mursali ne yake, ba dama ne Annabi Isa. Sai suna tafiya da mutanensa, suna tafiya suna biye da shi, ana kewaye da shi, ana tafiya. Sai suka zo wata kadarko, wani kwalbati. Ya ɗaga ƙafa zai ƙetara kenan, sai ya hango wani baƙin kare ya taho zai ƙetara. Sai Annabi Isa ya dawo da baya da sauri, ya komo ya tsuguna. Sai karen ya ƙetara ya tafi. Sai da karen ya shige ya nisa, sai Annabi Isa ya tashi, shi da jama'arsa sai ya ƙetara suka biyo shi suka tafi. Bai ce komai ba. Suna cikin tafiya sai sahabbansa suka ce, ya ruhin Allah, ya Isa ɗan Maryam, Ya waye, ya waye, suka girma suka ce ya za a yi kana annabin Allah mursali ruhin Allah irin ka, ka ga kare zai shige ka jawo ba hanya, me yasa kai haka? An san abin da Annabi Isa ya ce? Cayi na yi nufin zan ƙetara, sai na yi tunani kan in je in ƙetara in sha gaban karen nan, ban sani ba ko ya fi ni daraja wajen Allah. Shi sa na dawo baya na ba kare dama ya ƙetara. Bai sani ba, to kalli annabin Allah ba. Amma sai ka samu mutum wanda ka san ba wai kokonto ake ba, lalibe ake ba, ya fi ka daraja gurin Allah, ya fi ka daraja gurin manzon Allah, ya fi ka daraja gurin mala'iku mala'il a'la, ya fi ka daraja a gurin mutane da society duk duniya. Halittar Allah ta yadda na Allah ne, ko ka zo ka zauna ka dinga zaginsa ko ka ce bai iya ba. Ka kai wannan musibar ina? Shine abin da ake gudawa. Duk abin da bawa zai yi, je ya yi tsakaninsa da Allah, amma kar ka taɓa bayin Allah. Babu abin da Allah yake jini, babu abin da Allah yake yin azaba a kansa ga mutanen farko da na ƙarshe irin taɓa masa bayi. Kai da Allah waye zai shiga tsakaninku? Ka je kai abin da za ka yi, lama da halal bainal abdi war rabbi. Ba wanda zai ce yau gashi nan Allah ya ce kar a sha giya, kana shan giya, bari mu ɗau mataki a kanka, sai dai mu ce Allah ya shirya ka kawai. Amma ka samu wani bawan Allah ka zaga kai, in kana tunanin Allah zai ƙyale, ba zai ƙyale ka. Kwana a burtali, a kwana ba daɗi. Allah ka kiyaye mu.
Wa na'amatin kanu fiha.
Gwada a matin da ni'ima kuma da suka kasance wato ainihin cikin tashi Fir'auna da jama'unsa gabaki ɗaya, sai ya zamanto Allah Tabaraka wa Ta'ala ya raba su da ita, sun kuma shiga cikin wato ainihin wahala da halaka.
كذلك وأورثناها قوما آخرين.
Hakanan dai kuma muka gadarwa wannan ni'imomin nasu, muka gadarwa wasu jama'u kuma wasu ba su ba.
فما بكت عليهم السماء والأرض وما كانوا منظرين.
Sammai da ƙasai ba ta yi kuka ba a kansu da sababin halakarsu, ba su kasance ba kuma ababen jinkirtawa ba wajen halakarwa.
ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين.
Wato ma bakatis sama'u wal ardu alaihim, su Fir'auna ba, ba wani damuwa da sama da ƙasa ko al'umma suka yi, an huta da bala'i kai. Mai gasa mutane, a gasa mutum, a cinye shi, ko a zauna kan bayan mutum, ko kuma a yanka duk abin. To don Allah ya hala, ai duk kowa tsuru, an yi shiru. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana halakar da su gabaki ɗaya. Masar kakab ta canja, kalar iskar ta sai da ya canja, marasa motsi, marasa fitowa, kowa ya fito. Shine aka ce to ba wani damuwa da aka samu na halakar su ko kuma wani jimami. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce haƙiƙa mu mun tserar da Bani Isra'ila.
ولقد نجينا بني إسرائيل من العذاب المهين.
Haƙiƙa Musa Allah, mu ne muka tserar da Banu Isra'ila, mutanen Annabi Musa da shi ma Musa, min al'azabil muhin, daga azaba wacce take ta wulaƙanci da Fir'auna ya shirya zai musu.
من فرعون إنه كان عاليا من المسرفين.
Rufin azaba ko daga Fir'auna da ya shirya yi musu, innahu haƙiƙa shi ko Fir'auna kana ya kasance aliyan mai girman shishigi da ɗagawa ne a lamarin Allah, kuma ya kasance minal musrifina, yana daga cikin bayi masu barna.
ولقد اخترناهم على علم على العالمين.
Walaƙad haƙiƙa ikhtarnahum, mun zaɓe su Bani Isra'ila, ala ilmin, a bisa ilimi mun zaɓe su, alal alamina, akan wato talikai baki ɗaya na zamanin su. Wannan ayar ana yin istimalinta domin samun fahimta da kuma samun haddace Alƙur'ani da samun ilimi. Walaƙad ikhtarnahum ala ilmin alal alamina.
Ina 'yan makaranta, a rubuta, a lazumta kullum rubuta wa ƙafa 11, ba da yawa ba, a wanke a sha. Ana yin haka ana samun ainihin fahimta. Kuma idan mutum zai iya samu ya rubuta ta da yawa, ko dubun aka rubuta ta ƙafa 313, sai a wanke, sai a zuba zuma, ko da yaran gida ne, kowa a bashi ludayi ludayi ya sha. Na gani a rubuce na Shehu wajen Malam Babba cewar wanda ya yi wannan aka ba yaro ya sha ko babba ya sha, mutum zai zama malami a habba am kariha. Ka ƙi ko ka so, sai ka zama malami. A riƙe da kyau, wannan babban sirri ne nan a rubuce. Walaƙad ikhtarnahum ala ilmin ala alamin. A dinga rubuta shi 11 ɗan makaranta kullum. Kai in har ma zai zamanto samun rubutun zai maka nauyi, ko ruwa ne ka tofa a sha, a dinga tofa a kofi ana sha. A gaya wa yara su lizumci yin wannan saboda karatu.
وآتيناهم من الآيات ما فيه بلاء مبين.
Muka ba su kuma na daga abin da yake daga ayoyi, ma fihi bala'un mubin, wannan a cikinsa akwai wato bala'i wanda yake bayyananne.
إن هؤلاء ليقولون إن هي إلا موتتنا الأولى وما نحن بمنشرين.
Hakika ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ka yi sani waɗancanan ka mutanenka na Maka sun kasance suna faɗa, suna cewa in hiya illa mautatuna lule, wannan mutuwa ta farko wannan kawai ita ce, ba wata mutuwa bayan wannan. Eh, za a ce wani za a tashi in an mutu kawai shikenan an mutu. Wa ma nahanu biman shirina, mu ba mu zamanto muna ababen tasarwa ba a wato bayan mun mutu. Wannan shine aƙida na kufaru Makka ta kenan. Mutuwa ma ta farko don sun yarda da ita, don sun ga ana mutuwan ne. Yawwa, in ba da a ce ga wasu kakanninsu sun riska ba wanda ya taɓa mutuwa, manzo Allah ya zo ya ce za a mutu, za su ce ba za a mutu ba. To sun ce ba wata mutuwa sai mutuwar farkon nan, ba za su tashi ba, saboda manzo Allah ya gaya musu za a mutu, in an mutu kuma za a tashe ku, kuma a yi kuma hisabi, kuma a kashe ku. To kuma sun ce ba wata mutuwa, su wani sun mutu babu wani tashi kuma da za a yi musu.
فأتوا بآبائنا إن كنتم صادقين.
Ya ku masu wannan magana, ku zo da iyayenmu mana da suka tafi, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya kan cewa za mu mutu za a tashe mu, haka suke gaya wa manzon Allah. Wai iyayenmu na da can ku zo mana da su mu gansu ma. Kun ce za an taɓa cewa za a yi wani tashi bayan an mutu.
أهم خير أم قوم تبع والذين من قبلهم أهلكناهم إنهم كانوا مجرمين.
Shin su mutanen Makka nan da suke wannan maganganu, ahum khairum am qaumi Tubba, su ne mafi alkhairi, mafi ƙarfi, mafi girman jiki, mafi lafiya da mafi iya iskanci, ko mutanen Tubba'u? Eh, akwai wasu mutane daga cikin mutanen Tubba'u. An ce shi Tubba'u wani mutum ne, rajulun salihun, mutum ne na ƙwarai, yake aiki da kiran bayi zuwa wahadaniyar Allah. Wani ƙaulin aka ce shi annabi ne na lokacinsa, shi annabi ne, Tuba sunansa ne, annabi ne. Mutane sun yi saɓani kan cewa annabi ne shi ko kuma a'a salihin bawa ne. Amma dai ya ƙi yadda a yi bautar wani Allah, ya tsaya da yawa yana ta kiran bayin Allah su zo su yi imani, su kaɗaita Allah, su kaɗaita Allah. An ce suka ƙi, suka yi shakiyanci. Amma wannan suka tafi a cewa Tubba annabi ne daga annabawan Allah, tun da an ƙirgo 120,000 akwai sunansa a ciki. Sannan kuma Allah ya aiko da mala'ika Jibrilu, kuma aka sanar da shi, kuma aka su kau da jikinsu, kuma Allah ya halakar da waɗannan mutanen masu jin ƙarfi da taƙama da isa da jin mulki da dukiya da iya wulaƙanta wannan bawan Allah da duk wannan imani da shi, su dukansa suke. Mutanen Tubba'u mahaukata ne, su yawo suke da makami, in dai an ce kana tare da shi ko za ka ci ubanka ne, duka.
To saboda haka Allah sai yake gaya wa manzon Allah don haƙurƙurtar da shi. Shin mutanenka na Maka su suka fi mutanen Tubau iskanci da ƙarfi da lafiya, ko su wa'yancan dai suka fi? Don haka ya Rasulallahi, ka saurara ka ga yadda za mu yi da su. Su ma waɗancan mun halakar da su, ballantana kuma wa'yannan ɗin. Shine ke to mutanen Tubba'u, qaumu Tubba, wallazina min qablihim, da waɗanda kuma suke gabaninsu kafin zuwan ma mutanen Tubba'u, mutanen Annabi Salu, Adawa da Samudawa duka sun zo gabanin mutanen Tubba'u. Allah ya ce halakana hum, mu ne muka halakar da su gaba ɗaya da suka saba abin da muka aiko annabawanmu da shi. Innahum haƙiƙa su kanu sun kasance mujrimi na mujrimai.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين.
Allah ce Musa Allah ba mu halicci samman nan bakwai fa da ƙasan nan bakwai ba, wa ma bainahuma da abin da yake tsakanin sammai da ƙasai, la'ibina halin kasancewar mu muna masu wasa da gaske muke. Ta.
ما خلقناهما إلا بالحق ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Ba mu halicci sammai da ƙasai ba fa face abin da yake tsakaninsu, wato ainihin illa bil haqqi, sai da gaskiya. Walakin na aksarhum, sai dai hakika mafi yawa yawan su mutane, la ya'lamuna, babu suna sanin haka.
إن يوم الفصل ميقاتهم أجمعين.
Mai hakika ranar rarrabewa shine ranar alkiyama, nan ne miƙatin su su kufaru ajma'i na baki ɗayansu, nan ne za su dakata, nan kuma za a hukunta su.
يوم لا يغني مولا عن مولا شيئا ولا هم ينصرون.
Ranar da ubangida baya isar wa yaron gidansa bararrensa komai, ba wani oga da zai yi wa wani wato ainihin yaransa ko bararrensa wani abu, ba abin da zai isa kowa da kowa, ba wanda zai iya wadatar da wani abu na komai. Wala hum yunsaruna, kuma su ba za su zama ana taimaka musu ba.
إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم.
Illa man rahimallahu, sai wanda Allah ya yi jin kai gare su a wannan rana, su ne muminai wanda suka kadaita Allah. Allah ka sa mu ne. Innahu haƙiƙa Ubangiji Allah huwal azizu, shine sarki buwayayye, arrahimu mai jin kai ga bayinsa.
إن شجرة الزقوم طعام الأثيم.
Hakika wato ɗan itacen nan na zaƙumu, na bala'in nan na ƙaya na ice na ruwan nan mai halakarwa, da amul athim, wannan shine abincin nan na mai yawan saɓon Allah shi da abokansa. Ta sauka ne akan Abu Jahal. Wannan ina gasa daga cinyar rago, ina yagawa, ina bulbula giya, ina zage-zage, ga kayan marmari yana aika abin da ya ga dama. Ce ka ci da kyau, amma ka sani gobe alkiyama da amul shajaratu zaƙumu ne abincinka.
الله أكبر.
Shine da'amul athim, mai yawan sabo, mai yawan zunubi, mai yawan iskanci. Abu Jahal da sahabbansa su aka saukarwa wannan.
كالمهل تغلي في البطون.
Tana shan ta, ana wannan abincin na zaƙumu, ruwan nan ta kamar ruwa ne na zafi tafasasshe da ya tafasa a cikin tukunyar ƙarfe mai tsananin zafi. Suna kwankwaɗarsa kuma yana mai ƙonewa, wato ainihin da kayan ciki da ciki gaba ɗaya.
كغلي الحميم.
Kamar wato ainihin ƙone wannan na ainihin ruwan zafi ga ainihin kayan ciki duka yana mai ƙoƙƙone su.
خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم.
Jahim. Bayan ya kwankwaɗi wannan abincin kuma sai Allah ya ce, sannan fa duk kafin a shiga ne irin maraba ne, sai Allah ta'ala ya ce ku damƙe shi, ku ja shi, irin ja kamawa da ja a ƙasa, a ja shi jan wulaƙanci, ila sawa'il jahim, zuwa mafi munin jahima.
ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم.
Sannan ko kuma kwarara a kansa Daga wato azaba wacce take mai muni ta hamimu, da ruwa na hamimu, irin wancan ruwan da yake ƙona cikin. To kuma sai an tanaji na musamman na zubawa aka kuma. Shi kuma ya fi na cikin ƙonewa, ya fi wannan zafinsa, shi kuma kalarsa daban. Ku zuba wa Abu Jahali da mutanensa da duk wanda suka yi hali irin nasu. Allah ka kiyaye mu.
ذق إنك أنت العزيز الكريم.
Karim. Kai Abu Jahalu ko kowane irin mugun kafiri, ɗanɗani wannan azaba da ake maka. Zuk, ɗanɗani, innaka, ai haƙiƙa kai a duniya, antal azizu, kai ne mabuwayi, alkarimu, babba, honorable, ana girmama ka. To yau za ka ɗanɗana.
إن هذا ما كنتم به تمترون.
Tarun. Hakika wannan azabar da kuke gani, kai Abu Jahal da mutanenka, shine abin da kuka kasance kuna masu yin musu da shi da zuwan wannan rana. Alhamdulillah. Fatiha, salatul fatihi.